Barkanmu da warhaka, barkanmu da rana irin ta yau, masu sauraro ko kuma in ce masu bibiyan shafuffukan mu na zauren tattaunawa na Cash Money Entertainment TV. A yau ina ɗauke da baƙo na wanda muka fira da shi a baya, to Allah ya kuma dawo da shi, amma dai yanzu ban san da me ya zo muku ba. Masu saurare, sai mu tsaya mu ji ta bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baƙon da ya halarci wannan wajen a zagaye na biyu kenan. Assalamu alaikum. To, mai girma babban bako na Anas Abedi, dan korarren ɗan social media ko?
Gaskiya ne.
To ai kenan, yau kuma da me ka zo mana gidan zauren tattaunawa tamu?
To, akwai abubuwa daban-daban da muka zo da su na fahimta tsakanin mu da al'umma, insha Allah, kuma muna tunanin wannan tattaunawa za ta yi mana amfani da mu da su kansu manyan 'yan siyasa da mabiya. Insha Allah wannan abu zai amfanar da mu, saboda a kulle yau mu fatan mu a gyara, a zo a ci gaba da yin abin da ya kamata a harkar siyasa a Ɗanbatta. Kullum dai buƙatar mu shine mu ga Ɗanbatta ta samu ci gaba a koda yaushe, mu daina alakanta cewa wasu sun fi mu ko maƙotan mu sun fi mu, sun wuce mu a ɓangaren siyasa. Mu ma so muke mu ga Allah ya ba mu ikon da za mu tura Ɗanbatta ya zuwa mu ma a dinga kwatance da mu wajen ci gaba, insha Allah, wannan shi.
To, Malam Anas Abedi, dan gwagwarmaya na cikin jam'iyyar APC. To, na ka dawo wannan gida na mai albarka. Shin wai tambayar da zan maka, an biya ka haƙƙinka ne da ka dawo ka ƙara kare jam'iyyar ku, kuma a dawo a kai kai ma ka ce ka yi tawaye? Shine dai ban sani ba, amma me dawo mana da kai?
Eh to, masha Allah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, sakamakon dama a baya mun tattauna a kanta. To, har yau dai gaskiyar magana ba wani maganar wani ɗan siyasa da ya neme ni domin mu tattauna akan me ya kamata a yi mun ko kuma me ya kamata a yi wa al'umma. Har zuwa yau ba wani wanda ya neme ni akan wannan. Kuma ni gaskiyar magana, insha Allahu ba wanda zan nema akan wannan. Kuma ina nan akan buƙata, ni ina jan mutunci na ne a koda yaushe. Ba zan taɓa zuwa wajen ɗan siyasa in ce zan ke na mai bambaɗanci ko na soki wani ko na gaya wani magana don ya mun wani abu ba. Ina nan, in ka san na wahalta maka, ka yi mun. In ka yi mun, insha Allah wahalar da na yi maka ce za ta ƙara ƙaruwa, ba don komai ba saboda duk mutumin da ka kyautata wa, wata ran shi ma in Allah ya yarda zai ƙara ɗaga darajar ka fiye da yadda ya maka a baya. Wannan shine. Amma har zuwa yau ba wani abu da wani ɗan siyasa ya ce mun in zo wai gashi za a bani kaza ko kuma an mun alƙawarin kaza, babu wannan a ciki. Amma ƙofa abu buɗe, ni ba na faɗa da wai magana abin kawai, in ka yi mun ni ma zan maka. Kamar yadda ni kuma yanzu na yi ba a yi mun ba, to gaskiyar magana zan tsaya stand by, zan tsaya a bakin taga ina jiran in ga me zai kasance. Kuma zafin wannan surutun ko maganganun da ake yi, lokaci ne, lokacin ne bai zo lokacin da za a zo a yi magana sosai ba. To amma dai wannan gaba ce wacce muke faɗakarwa, muke faɗin cewar ya kamata duk wanda ya wahala, ba ma ni ba, a je a yi masa abin da ya kamata, a kyautata masa. To wannan shi ne.
To, na ji kamar ka ce kana bakin katanga.
Eh to, ai in aka ce bakin katanga, tsakanin kai da wanda ya maka, ba wai tsakaninka da jam'iyyar ka ba.
A ai nake in wasu suka zawarcin ka zaka iya tafiya.
Eh, gaskiyar magana, a yadda siyasar bana ta nuna, da yawan gaske mutane za su yi wannan abubuwa da ake ra'ayi, tunda demokuraɗiyya ake yi ba mulkin soja ba. Da yawa mutane in ba a kyautata musu ba, za ka ji kowa, ko a yanzu akwai mutanen da suke tofa albarkacin bakinsu a shago nasu, kowa da irin abin da zai yake faɗa. To kaga ko ya kamata a ce mutane 'yan siyasa muna tura saƙo zuwa gare su, su san yadda za su yi su bi 'yan dangwale da sauran mutane domin su sauke wasu haƙoƙi, ko da ba a sauke 100% ba, ya kasance dai a ce an ɗan yi abin da ya kamata, mutane sun ɗan ji daɗi, musamman yanayin rayuwar nan da ake ciki na kunci da abin nan tsadar rayuwa sosai. To wannan shi ne.
To, Malam Abedi, ku ne da 'yan jam'iyya kuma ku ne 'yan social media jam'iyya, bayan ma da an dakatar da kai. To amma dai ya kake ganin tafiyar APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
To masha Allahu, yau gaskiya tambayoyin suna burge ni sosai, sakamakon duk wanda yake cikin jam'iyyar APC ya kamata a ce ana mai irin wannan tambayoyin domin masu madafin iko su dinga lura da irin abubuwan da suke yake faruwa. Kar su duba da cewar Akwai wasu jigajigai wanda suke matsowa kusa da su suna gaya musu maganganu. Lillahi rasulihi, akwai wa'inda suke kusa da 'yan siyasa manya wanda ba wai actual abin da yake faruwa a cikin environment ake zuwa ana gaya musu ba. Saboda gaskiyar magana, wasu sukan zo su faɗi irin ra'ayinsu domin su burge ubangidansu. To gaskiya harkar APC a Ɗanbatta, alhamdulillahi, amma mu muke ganin abubuwan da suke faruwa a dangane da APC a Ɗanbatta, kowa da irin abin da yake faɗa. To kamar yadda ka yi mun wannan tambaya, gaskiyar magana APC a Ɗanbatta akwai ta, ba babu ita ba. To amma akwai wani ƙalubale kamar irin wanda nake maka magana a baya, cewar da yawa mutane rashin kyautata musu ne yasa suke raba wuta akan APC a Ɗanbatta. Kuma raba wutan ba wai ana magana ne akan gabaki ɗaya kujerun da suke APC ba, magana ce ake yi akwai waɗansu ɗaiɗaiku wa'inda gaskiyar magana mutane suna magana suna surutu akan cewar ba za su yi wannan kujeru ba. Lillahi rasulihi, masu wannan madafun ikon wannan kujeru da ake yawan magana a kansu ya kamata su kalli Allah, su kalli mulkin da Allah ya ba su, su zo su sauke nauyin da yake kansu na al'umma. To idan aka yi haka, ina tunanin insha Allahu APC za ta dawo ta ci gaba da yin abin da ya kamata. To wannan shine dai gaskiyar magana, abin da ya kamata masu madafun iko akan waɗansu kujeru a nan Ɗanbatta, wanda su ya kamata su tsaya su duba wannan abun da idon basira, su zo a kyautata wa mutane, a kai ga nasara da ake buƙata insha Allah.
Kamar wani irin kujeru kenan?
To kujerun ai akwai kujeru akalla ba a ƙasar ba, manyan kujeru. Kaga dai tun daga kan shugaban ƙasa, muna da gwamna, muna da sanata, muna da ɗan majalisar jiha da na tarayya. So duk kai kanka ɗan jarida, in zaka shiga gari, tun da kana bibiya irin wa'annan abubuwan, za ka ga akan kujerun da aka fi magana a kansu. Mu dai a nan Ɗanbatta, gaskiya ita wannan kujera ta jiha babu kujerar da ake ƙalubale ake yawan surutu akan ta irin wannan ta ɗan majalisar jiha. Ba wai ina gaya wa Murtala cewar abin da yake yi baya daidai ba, akwai kuskure cikin al'amarin. Mu da kake ake ganin kamar muna wai yin wani abu wanda ba na daidai ba, to mu ne masoyanka, mu ne masoyan Murtala, mu ne masoyan Cidar. Ba don komai ba, duk mutumin da zai zo ya challenges ya faɗa maka gaskiya, sai ka tsaya ka kalli wannan abin da mutum ya gaya maka, wai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, akan san rai na faɗe su ko kuma a'a magana ce akan gaskiya. To gaskiya wa'annan kujeru na ɗan majalisar jiha da tarayya su ya kamata a ce sun waiwayo al'umma. Bayan waiwayo al'umma kuma akwai wani abu da al'umma kuma ma suke so na aiki na gani da ido da taɓawa. Bayan ka kyautata wa mutane 'yan dangwale da sauran mabiya, to kuma akwai waɗanda 'yan dangwale ne su ba su da hanyar da za su ganka, barantana ma su yi ma ƙorafi akan wasu abu da baya musu ba. Kwata-kwata ba abin da suke amfana tun ranar da suka yi zaɓe, aka yi ture-ture, aka yi faɗa, wasu ma har aka kama su, wasu ma har aka yi rigima da su. To duk irin wa'annan ba su san wata maza komai ba a dangane da irin wannan harka ta shugabanci. Sai dai mu ta fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ɗoki, ya kawo wannan ƙarshen yanayin mulki da ake na rashin daidai a wasu ɓangarorin. Amma dai gaskiya in dai har aka tsaya aka duba wannan al'amari da Allah, muna kira da su wa'annan jagorori guda biyu, har su kansu manyan ya kamata su kalli abin da muke faɗa, ba wai san ranmu muke faɗa ba. A bibiyi ƙananan ƙananan mutane, duk da mu ma ƙananan ne, a bibiye su don Allah, a tabbatar da cewar maganar da muke faɗa, saƙon da muke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. To wannan shine ni abin da nake faɗa. Allah Ubangiji ya sa APC mu samu nasara, musamman kujerun da suke kyautatawa mutane, suke kyautatawa al'umma. To Allah mun gode maka.